Assalamu alaikum masu kallo da sauraro, barkamu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu mai taken Dandalin Taurari. Barka da shigowa wannan zaure namu.
Barka ne.
To, kafin komai dai, masu kallo da sauraro za su ka ɗan gabatar musu da kanka da ɗan takaitaccen tarihinka.
To, masha Allah. Ni dai sunana Ali Kesh, kuma ni haifaffen garin Kujuru ne. Na yi firamare na a Kujuru, sannan kuma na zo na yi secondary a Government Comprehensive Azare.
To, kamar yadda ka kamo bayanai, sai ga ka cikin duniyar waƙa, ko me ja hankalinka ya ji ka ji ya kamata ka fara waƙa?
Gaskiya ni abin da ya ja hankalina akan harkan waƙa shine akwai saƙonni da nake so in isar. To amma na rasa ta wane hanya zan isar. Amma insha Allahu in na fara waƙa, in ina waƙa, insha Allahu ta wannan ɓangaren waƙan insha Allahu saƙona zai isa.
Shin idan kuka waƙa kuna samun wani kuɗi ne ko kuma dai ya ne abin yake?
Eh, gaskiya wata waƙan in ka yi za ka samu kuɗi. Wata waƙan kuma sai dai kai kawai saboda masoyanka kuma da yanayi.
Yanzu kai ka ɗauki waƙa a matsayin hanyar cin abincinka ko kuma kana da wata sana'a bayan wannan?
A'a, ina da sana'a, ina da sana'o'i ma zan ce. Dan ina ɗan taɓa kasuwanci, sannan kuma ina harkar mota ne zan ce.
To, yanzu idan mutum ya kwashi kuɗinsa ya saka a duniyar waƙa, shin zai kwashi riba ko kuma asara ke biyo baya?
Eh, to ya danganta da yanayin mawaƙin. Wani zai sa kuɗinsa kuma Allah ya taimaka sai ya samu riba har da abun nan. Wani kuma zai zuba kuɗinsa sai dai asara ta biyo baya.
To, yanzu a yankinmu na Katagum dukanta da ma jihar Bauchi, shin kana kallon waƙa ko kuma waƙa sun kai matakin da ake so su kai?
Gaskiya har yanzu da saura, indai a yankinmu na Katagum.
To, me ya jawo wannan koma baya?
To gaskiya akwai rashin mai da hankali sosai akan abu. Sannan kuma akwai gaskiya akwai mugunta dai kan ce to.
A yankin?
Eh, akwai wani a ba wai gaba ɗaya akwai.
A duniyar waƙan dai.
Yauwa, harkar duniyar waƙa.
Na fahimce ka.
Akwai hassada, akwai mugunta a ciki.
To, kamar yanzu mukan gani mawaƙa da dama mata suna crushing ɗinsu su rinƙa bibiyan su. Kuna fuskantar irin wannan kuma nan ko kuma dai a labarin ba iri ɗaya ba ne?
Ana fuskanta gaskiya.
Yanzu kai mata nawa ne suka bibiye ka?
Gaskiya ba zan iya tuna guda nawa ba ne, amma dai akwai su gaskiya.
To, daga fara waƙar ka zuwa yanzu aƙalla kana da waƙoƙi sun kai nawa?
Aƙalla gaskiya ina da waƙa sun kai irin 70 ɗin nan ko kuma haka.
To, amma a cikin waƙoƙi 70 ɗin, wace waƙa ce aka iya kira da bakandamiyar ka?
Gaskiya akwai wata waƙa ta wanda na yi, Alƙawari. Gaskiya ta fi kwanta min a rai.
Wannan ita ce bakandamiyar ka.
Eh.
Kafin ka ɗana mana wani waƙan ta Alƙawari, wace waƙa ce kuma masu bibiyan ka, masoyan ka suka fi so a cikin waƙoƙinka?
To kowa da irin ra'ayinsa. Amma dai gaskiya wanda aka fi yabawa, ana kira na ma sosai a ce mun ka yi ƙoƙari waƙan nan kaza kaza kaza. Wata waƙa ta Aisha.
Yanzu misali akan abin da ya shafi waƙa, wani buri kake da shi?
Eh, to gaskiya burin da nake da shi a harkar waƙa, ina so da wani mataki da dai ko ina gaskiya ya kamata ko ina a ce an sani.
A ce an san ka.
Yauwa, ana cewa wane kaza, to an san wane ne. Sannan kuma ina so in rinƙa jan hankali ga mutane da abubuwan da yake faruwa, rinƙa isar da saƙo dai wanda zai amfani mutane.
To yanzu misali in za ka yi waƙa, kakan shiga studio ne kai tsaye ko kuma kana zaunawa ka rubuta?
Eh, wani lokacin ina rubutawa, amma sau tari gaskiya ban cika rubutawa ba, amma ina iya rubutawa ɗin. Kuma in ji wani lokacin kuma ba zan rubuta ba, sai dai kawai a sa mun kiɗa.
To, kafin mu yi nisa da yawa, za mu so ka ɗan ɗana wa masu kallo da sauraro waƙarka ta Alƙawari.
Alƙawari ki riƙe ban ƙauna, 'yan mata ke ce zaɓina, kin shiga raina ba zan canza ba. Kai na fi so ka yawaita kula ni, kunya ce
Ke bani kulawa, ni da yake na kai dubawa, tunda salonki yana burgewa, ko a ina ke zan nunawa, na riƙe sanki a zuci kina nan har abada ba zan canja ba.
To wannan waƙa ta fim ne aka yi ta ko kuma dai kawai ka yi ta ne saboda nishaɗi?
A ba fim ba ne gaskiya, waƙa ne ta nishaɗi. In ka kula ma za ka ga ai baitin macen nan.
To mu dawo waƙa Eh, mu dawo waƙa ta biyu, ka ce Aisha ko?
Eh.
Ita kuma Aisha ya take?
Ne. Labarin masoyiya ni zan ba ku ƴan uwa, soyayyar mu ta yi nisa don mun
Soyayyar mu ta yi nisa don mun yi shakuwa, alkawari mu kai duk tsanani ba mu rabuwa. Dan na ba ta zuciya ta hasken idaniya, ashe yaudara ne a kalaman ta mujiya. Ni kuma na amince da kalaman ta gaskiya, me yin yaudara a so zai riske hayaniya. Zaman duniya ashe sai haƙuri gaba ɗaya, ta ce kai na sa a
Na fahimta. To ita dai Aisha ta yaudare ka. To yanzu misali idan muka ce muna so ka waƙe mana Amana TV, shin za ta yi ko kuma dai sai an shiga an zauna an rubuta?
Insha Allahu.
To a ɗan bamu tsaraba ko da na baiti ɗaya biyu ne inda.
Amana TV na gaida ku, fagen ƙwazo babu kamar yaku, fagen aiki ai ba ma yaku, Ali Keshi ne na gaida ku.
A gaskiya ne, to ka ga wannan waƙan ta samu kiɗa ai sai kuma abin da hali yayi. To daga ƙarshe, wani abu ne yake saka farin ciki a rayuwa?
Eh to, kaman
Kawai wanda abun da in ka tuna shi ko kuma in kana yin sa zaka ji kana farin ciki a rayuwarka.
Gaskiya kasancewa na musulmi.
Masha Allah. Meye kuma wanda ya faru da kai wanda in ka tuna shi kake jin ɓacin rai ko ƙuna haka a ranka?
To, wanda in na tuna shi raina yake ɓaci, ko in ce in ke jin baƙin ciki da ko ba haka kake nufi ba.
Eh.
Gaskiya abin da yake baƙanta min rai shine rasuwar mahaifina.
Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. To daga ƙarshe masu kallon sauraro za su kawo musu sallama rufewa, daga nan kuma sai naɗe tabarmar shirin.
Insha Allah. To ina muku fatan alkhairi. Allah ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara ba mu zaman lafiya a ƙasarmu, ya ƙara haɗa kanmu. Na gode, na gode. Ni ne naku Aliyu Keshi.
To masu kallon sauraro, duka duka a nan shirin namu ya kawo ƙarshe a cikin shirinmu na Dandalin Taurari, inda muka tattauna da shahararre kuma fitaccen mawaƙi Aliyu Keshi. Ku tara da mu a wani shirin, Allah ya yi rai da lafiya.
Amana TV gaskiya ɗaya ce,